Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Ina 'yan kasuwar Kano, Kaduna, Abuja da kuma sauran sassan Najeriya. Ku yi hulɗa da kamfanin Red Shoe Logistics. Ina 'yan ƙasar Nijar namu mai albarka, kamfanin Red Shoe Logistics yana turo kaya daga Dubai zuwa Niamey, Maraɗi da Zandar. Agadas, Difa, Doso da kuma Tawa. Sukan kai kaya ƙasar Cameroon, Chadi, Kwatano, Benin da kuma Ghana. Domin samun nutsuwa da kwanciyar hankali, ku yi hulɗa da kamfanin Red Shoe Logistics, wanda shi ne zai zama muku tsani na yin cinikayya da kamfanin da kake so, domin ganin ka samu tabbacin abin da ka siya kana kwance a gidanka. A gidanka kamar kana Dubai, China, India da kuma Turkey. Ɓangaren fitar da kaya zuwa ƙasashen ƙetare kuwa, wato export and import, muna kasuwanci irin su zoɓo, citta, riɗi, gawayi da dai sauransu.
Kamfanin Red Shoe sai shige muku gaba domin inganta kasuwancinku cikin aminci.
Kayan air cargo,
wato jirgin ɗaukar kaya da yake zuwa a sati sau biyu.
Sai kuma express wanda yake zuwa kwana 1 zuwa kwana 2. Hakanan kuma kayan da ke kwantena sukan zo a cikin wata 2 da yardar Allah. Adireshinmu yana nan a Modern Ultra Market Plaza, Block na 13, lamba 1, Civic Center Road, Kano, Nigeria.
A Ghana muna Accra, Nima Market, kusa da Roundabout.
Adireshinmu da ke Maraɗi yana nan a babbar kasuwa ɓangaren yamma.
Adireshinmu na Dubai kuma ku same mu a katafaren ginin nan Dalal, kusa da hanyar Naif.
Shin ƙarfe nawa suke buɗewa?
Ofis ɗinmu da ke Kano da Nijar.
Muna buɗewa daga ƙarfe 10:30 na safe zuwa ƙarfe 5:30 na yamma.
Red Shoe Logistics.
Kasuwanci cikin aminci.
Umarni. In kin faɗa ina jinki ne, tunda kin sani binki nake yi kamar ruwa. Ke ce sanadina, ke ce uwa, faɗin mai kike so ai miki kin ji uwa. Kin zama mabuɗin rayuwa, ke ce sinadari da ke nai alfahari. Zan miki biyayya tunda Allah ya ce a yi. Ba za ki cuce ni ba, ba za ki yada ni ba. Umarnin ki nake jira tunda ke ce uwa. Ina wuni ina kwananki, kin tashi lafiya, Allah ya sa ki lafiya. Karki cutar da ni, kin ji uwa ta abar biya. Me aka yi ne, me an kayo, ban gane shi ba. Abin kamar sihiri ban gano shi ba. Har na yi hawaye na share bai daina zuba ba. A ina ta binki har abada ba zan gajiya ba. Ba zan gajiya. Gajiya.
Allah. Dan Allah dan Annabi Jamila, ki kwantar da hankalinki. Me ne kika bi kika damu kanki ne?
DJ, kin ga uban jin da Suwaiba ko ta zubar, ta yaya hankali na zai kwanta? Har muka zo fa asibitin nan ba ta motsi.
Ai bari ne. Shi bari dama ai ya gaji haka. Kuma barin ba na ƙaramin ciki ba, ai dole jini izu ba. In kika kwantar da hankalinki, Suwaiba za ta warke tsaf, ki ganta daidai yadda take kamar ma ba a yi ba.
DJ, na shiga uku na, da na san haka ne zai faru, da na ƙyale Suwaiba ta haihu, idan ya so sai a kai ɗan nan gidan marayu. Kar a je a yi bi babu na rasa ta.
Wallahi kuma da kin bari ta haihu, ke da farin cikin rayuwa har abada, har sai kin kwanta damu baki daina takaici ba.
To idan wani abu ko ya samu Suwaiba, me zan gaya dangin ubanta? Ba za su ƙyale ni ba.
Ina Jamila?
Ga wata.
Kin ga, kwantar da hankalinki. Suwaiba za ta warke tsaf, za ta samu lafiya ta koma budurwarta. Ni nan da kike gani, har yarinya aka kawo mai ciki wata 8 na kai ta aka zubar da shi. Yanzu haka zancen da ke miki tana auren wani hanshakin mai kuɗi, dan ma kuma ba nashi ba ne.
Allah ko DJ?
Wallahi tana cikin daula.
Har na ji hankali na ya kwanta, dan buri na ko na ga Suwaiba tana cikin farin ciki, tana cikin daula, ya fi mun komai da kwanciyar hankali.
A daula ai duniya ne.
Ma'a.
Allah kuwa.
Daula daɗi, daula rahama.
Ai so nake
daula rahama. Iwa. Sannu ko?
Masu wanki kenan. Wa alaikum salam. Na'am, Sadiq.
To, yau kuma gyare-gyaren na me haka na ga baki ɗaya kin kasa zama?
Sadiq kenan. To wannan gyare-gyaren in banda abinka ai dole in yi shi. Mutane ne in an jima za su shigo baki. Kar su zo kuma su tarar da ɗakin kace-kace ba gyara, ko ba gaskiya ba?
To yanzu dai ina kwana?
Lafiya lau, Sadiq. Ya gida, ya shirin ɗaurin aure?
To alhamdulillah, gashi nan muna fama.
Me yake damun ka ne ni Sadiq?
A ba komai hajiya.
A'a, haba Sadiq. Haba. Ya za ka ce ba komai? Ni fa mahaifiyarka ce, idan ka ɓoye min damuwarka Sadiq, wa za ka je ka gayawa?
To dama ba komai ba ne hajiya. Akwai direba da ya kira ni ɗazu. Akwai wasu kayanmu da za a tafi da su Legas, wallahi suka ɗan makale a Kaduna, shine nake so zan ɗan bi sahu in ji a lamarin yake.
Kuma yanzu Sadiq, su kayan duk ba su tashi makalewa ba sai yau ranar ɗaurin aurenka?
Ai kin san harka irin tamu hajiya, idan ba kai ka bi sahun kayanka ba to dole sai an maka abin da zaka ga ba daidai ba. To ni wannan dalilin ne ma yasa na ce zan je, amma in ba dan haka ba ma minti nawa ne kayi waya an abin nan, to direban ne baya ji wallahi hajiya. Baya ji.
To ai ko asara ce yau sai dai a yi ta Sadiq. Babu wata Kaduna da zaka je, wallahi sai ka halarci ɗaurin aurenka. Ai dama ina sane da kai, na san cewa auren ba ka son shi. Shiru dai na sa maka ido saboda ba na son in cika zance. Amma kana nema sai ka kai ni ƙarshe, ka kai ni bango ko?
To Allah ya huci zuciyarki.
Amin. Ko kai fa?
To Allah ya huci zuciyarki hajiya, ai duk yadda kika ce haka za a yi. To hajiya, a ci gaba da taya mu da addu'a saboda Hasina ta kusa tarewa a gidana.
Ko kai fa Sadiq? Ba za ka fahimci gatan da ne maka a wannan auren ba sai nan gaba. Tunda ita waccan tana ƙarƙashin inuwar mijinta, Sadiq, ba ma fa kada tabbas cewa za ka aure ta.
To hajiya, mu dai a taya mu da addu'a insha Allah. Ta ce a da zarar ta abin nan za ta tare a ɗakina.
Sadiq, kana bani mamaki. Matar fa amininka ce kake so ka aura. Ni yanzu wallahi da za ka bi ta tawa, da ka haƙura da aurenta, saboda ni har zuciyata ba so nake ba.
To hajiya, dan Allah kar ki ce haka. Kawai dai ni hajiya ki ci gaba da yi min fatan alkhairi tunda wannan abin da zan yi ba wai haramci na aikatawa.
Shikenan, Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi.
Amin amin.
Shikenan sai ka tashi ka je ka shirya ko, tunda ka san auren ai na safe ne.
Hajiya, yau kora ta kuma ake?
Haba Sadiq, ya za a yi in kore ka?
To shikenan.
Sha ne ba ɗan abinci kuma ɗan abin nan.
Abinci dai Sadiq, ni ma daga yau dai ni ma na huta. A gidanka kuma za ka ci gaba da ci.
Gaskiya ne.
Kin gani ko? Zainab, sai da fa na gaya miki na ce miki kar ki ji. Saboda ina gudun abin da za a yi miki.
Yaya, in dai ta Anti Madina ne zuciyarta tana da sauƙi sosai. Yayarta ce kawai matsalar.
Kuma menene dole mai haƙuri saboda duk abin da ya faru ni ne na jawo. Saboda haka dole ne haƙuri har lokacin da zuciyarta ta sanyi.
Yaya, in dai tana gidan matan nan zuciyarta ba za ta taɓa yin sanyi ba. Saboda wallahi yayarta ta rantse ta ce ba za ta dawo gidanka ba.
To, wannan kuma lamari ne na Allah. Idan har Allah ya yi da sauran zamana da ita, to dole za ta yi haƙuri ta dawo.
Amma yaya, me zai hana kai wa mahaifiyarta magana?
Sai na ba ki gane ba. Kin fa san yadda Madina ta sha wahala tun daga farkon auren nan har kawo yanzu. Sannan idan baki manta ba, ke da Hajiya kuka ɗauka ba kika je har gidan mahaifiyar Madina, kuka masa rashin kirki. To ni yanzu da wani ƙafa zan ɗauka in je gidan mahaifiyarta? Ai da kunya ko?
To amma yaya, ai su kansu yanzu sun san da ta dawo gidan nan ai komai ya wuce, kuma sun ga ai tana cikin farin ciki.
To, kar ki damu. Mu ci gaba da addu'a kawai. Na san wata ran komai zai wuce.
Amma yaya, yaushe zai wuce? Kullum cikin damuwa kake. Jibiyan da karami yaya. Ni wallahi tsoro nake ma kar ciwon zuciya ya kama ka.
Kar ki damu. Babu abin da zai same ni. Kin ji ko? Hello Sadiq. Ba ka ƙaraso ba har yanzu? To shikenan, sai ka zo.
Wannan wani irin ganganci ne, za ku ɗauki irin wannan maganin ku ba wa mace mai ciki ba tare da tunanin abin da zai je ya dawo ba. Yanzu idan ta mutu, za ku ce tsautsayi ne.
A'a, likita, ba ganganci ba ne. Tana fama da matsalar aljanu ne kuma tana fama da ciwon mara. Shine dalilin da ya sa muka karɓo muka bata. Kin san kuma su ma aljanun ba barin yaro suke zauna lafiya ba. Shine suka haifar mana da hakan ɗin.
To tun da kun ce da mijinta, ina buƙatar ganin mijin.
A ai baya gari kuma matafiyi ne.
Eh.
Ya yi tafiya. Yana can arewa da Najeriya ya shiga Nijar. Kuma gashi ba samun shi ma ake a waya ba balle a sanar da shi halin da ake ciki.
Amma likita, dan Allah ki taimaka kar mu rasa abin da yake cikin Suwaiba. Shi kaɗai ne abin da ya rage mu na farin ciki.
Gaskiya sai dai ku yi haƙuri, domin abin da yake cikinta ya riga da ya zube. Sai dai kuma akwai matsala.
Matsala kuma? Wata irin matsala likita?
Ta zubar da jini da yawa, kuma iya wanda kuka saya ba zai isa ba. Dole ana buƙatar ƙarin jini.
To ai in matsalar jini ne likita da bai sauƙi ne matsalar jini. Allah na tuba, in dai za a samu ita kanta ta samu lafiya, ai mu matsalar jini ba damuwar mu ba ne. Mu dai Allah ya sa abin cikin cikin ya fita gaba ɗaya ya faɗi.
Kamar ya?
Ina nufin wai ba sai an yi wankin ciki ba, in dai ta samu lafiya ai shikenan likita. Ko?
Eh, haka ne, haka ne.
A sanadiyar maganin da ta sha ya taɓa mata mahaifa. Kuma gaskiya zai yi wuya ta sake ɗaukan ciki, kuma ko da ta ɗauki cikin, a gaskiya ba zai zauna ba, cikin zai fita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haba Hajiya Jamilu, me yasa kike irin wannan? Allah dai ya bata lafiya mana. Idan ta warke ba shikenan ba, me kike nema? Ai likita za a iya dinkewa ko?
Eh to a gaskiya ko an yi hakan ma zai yi wuya ya zauna.
To shikenan ai likita. Wannan Allah ne mai yin komai. Idan ya so sai kiga ta samu cikin kuma ya zauna.
Na shiga uku likita. Duk duniya Suwaiba gare ni. Yanzu idan aka ce ba za ta haihu ba, shikenan ba zan ga jikokina ba kenan. Haka za mu rayu daga ni sai ita.
Wannan gaskiya ne, babu abin da baya kasancewa, amma dole sai kun kula da ita sosai.
A to ba da za a kula da ita. Amma likita, za mu iya tafiya da ita gida yanzu?
A gaskiya nan da kwana 2 ma ban ce za ku iya tafiya da ita ba, domin sai mun ga yadda Jikin nata yayi. Idan da sauƙi sosai to za ku iya tafiya da ita.
A to hakan ma ai mun gode likita. Alhamdulillah, ba komi. Ba komi, a bari ta kwana biyun ta murmure.
To shikenan.
Kamal, yanzu me kake so na ci? Allah ya baka dama ya danƙa maka a hannunka, ka yi watsi da ita. Ya kake so na yi da hukuncin Allah?
Umma, na tabbata Hasina fushi take da ni, ba wai sona ba ne ba ta yi. Na tabbata in kika sa baki wallahi Umma za ta haƙura.
Hasina fa ba haifarta ne ba. Hasina tana mun biyayya ne a matsayina na uwar mijinta. So kake sai na takure ta na tilasta mata akan abin da ba ta so?
Umma, ina ganin kuka haɗa ƙarfi da ƙarfe da matar yayanta za a iya nasara Umma, ku taimaka mu.
To na ji. Yanzu Kamal in tambaye ka, idan muka takura Hasina, muka tsananta mata muka ce ga abin da muke so sai ta da gidanka, idan ta zo ta zauna da kai ba ta maka biyayya aure, ta ƙi maka abin da take maka dafa, wani irin zama za ku yi?
Umma, na yadda ko da duka na za ta yi, na yadda zan zauna da ita.
Kamalu kenan, kana da abin dariya. Kenan dai ka san daraja Hasina, shi yasa ka damu da ka dawo da ita gidanka ko?
Umma, ni wallahi in har na rasa Hasina ba na tunanin zan iya samun wata mace kamar Hasina.
To ai ni kuwa Kamalu ba zan taɓa yadda da yawuna in baka goyon bayar a zo a ci gaba da cutar da Hasina ba. Da haka sai ka yi haƙuri, ka rungumi ƙaddara, ka je Allah ya baka kai ma wacce za ka aura.
Umma, dan Allah dan Annabi ki bani dama. A kullum lokaci ƙurewa yake, saboda har in muka yi sakaci lokacin iddata ta zai wuce.
Kuma kaga kuwa Kamal, ba zan taɓa goyon bayan ka ba domin in sa baki Hasina ta koma gidanka don a cutar da ita ba wallahi.
Umma, yanzu ina ji ina gani za ta koma gidan Sadiq. Umma, ta koma gidan Sadiq da rayuwarta har abada Umma. To ya zan yi Umma?
To haka Allah ya hukunta. Ba sai kai haƙuri ba? Ka rungumi ƙaddara?
Ni gaskiya Umma ba zan iya rayuwa ba tare da Hasina ba. Gaskiya ni dan ba zan iya jurewa ba. Ƙara in je in mayar da ita ta je gida ta zauna. Da in ga tana rayuwa da Sadiq wallahi.
Kai, samu waje ka zauna. Kana da hankali kuwa Kamal? Ka san me kake faɗa Kamal?
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri ki ƙara bani dama. Wallahi zuciyata ciwo take Umma.
Ai ko zuciyarka sai dai ta fashe Kamal, domin ni na gaya maka da yawuna da izinina ba zan taɓa baka goyon bayan domin ka je ka dawo da Hasina cikin gidan nan ba, ka ci gaba da azabtar da ita ka cutar da ita ba. Na gaya maka.
Ai da ka gaya min za ka zo in san cewa ango ne zai zo.
Abokina, wannan fa ba maganar wasa ba ce. Na zo wajen ka neman shawara, dan Allah kar ka sake tunzura ni.
Sadiq fa wannan magana ba magana tunzura ba ce. Magana ce ta umarnin uwa, kawo kuma dole ka bi.
Wannan gaskiya ne abokina, amma da Allah mai shawararka.
Ai ina tunanin baka buƙatar shawara. Domin wannan auren kamar wata mafita ce Allah ya kawo tsakaninka da Kamal.
Ban gane me kake nufi ba.
To kaga tunda har Allah ya kawo wannan aure, to kaga wannan dama ce da za ka haƙura da Hasina domin Kamal ya samu ya mai da matarsa.
Dakata da Allah abokina. Ban zo wajenka domin ka bani shawara akan aurena da Hasina ba. Ni na zo wajenka ne ka bani shawara akan auren da zan yi.
To shikenan, na ji mai ɗaukar. Yanzu ƙarfe nawa ne ɗaurin auren?
To, na ji dai Hajiya ta ce da safe ne. Amma ka san su mata ba zai wuce dai 11 ba.
Allah shi dai kai ɗaurin auren ma baka san lokacin ɗaurin auren naka baka san lokacin sa ba.
To abokina, ina so in tabbatar maka ba ma ɗauke shi da muhimmanci ba. Kawai dai Allah ne ya kawo lokacin abu, amma ni wannan auren kawai dai dan yi shi ne bisa auren kaddara da bin umarnin mahaifiya.
To yanzu ya za ka yi da Hasina? Haya kenan za ka kama mata?
To ya zan iya? Tunda ita kanta wannan wacce zaɓin hajiyan gashi nan Hajiya sun sa an je an mata jere a gida. Dole haka ɗan haƙura an je an kama haya. Shikenan abokina, ni bara na zo na wuce. Dama cewa dai bari in zo in faɗa maka saboda kar ka ji auren ta sama, na san ba za ka ji daɗi ba, ko ba haka ba?
To ai ka sani kai ma ce auren ka guda baka zo ka sanar da ni ba.
Yawwa, wai ina maganar ku ta tsaya da Madina kuwa?
Ai Sadiq, maganar Madina nan ai sha'ani. Ai na gaya maka yadda muka yi da yar uwarta.
Amma to abokina, ga wata shawara.
Me zai hana ka samu mijin matarta? Saboda ka san wani lokacin magana da mata fa ba ta haifar da ɗa mai ido, ko ya ka gani?
Allah ko?
Allah kuwa, saboda ka ga idan tana da iko da Madina shikenan abin yayi daidai ko ka?
Wannan gaskiya ne. Ka kawo shawara.
Bari dai mu je ka raka ni din, ka san.
Ummana, umarnin ki nake bi dare da rana umarni.
Malam Kamal, lafiya dai? Yanayinka da ka zo da shi nan wajen, ina jin a jikina akwai matsala.
Malam, na zo wajenka ne saboda ina tunanin kai ne mutum na ƙarshe wanda za ka kawo ƙarshen matsalata da Sadiq. Shi ne na zo in gaya maka.
Ikon Allah. Wani abu ne kuma ya faru tsakaninka da aminin naka?
Kawu, dama ka san wani tsautsayi ya gifta tsakanina da mai ɗakina har aka ɗan samu wata matsala na yi mata saki ɗaya. Shi ne daga baya kafin a je ko ina na gane kuskure na. Shi ne na zo ina ta lallaɓa ta, ina ta lallaɓa ta, ina so in mai da ita. Shi ne Sadiq ya zagaye yana neman aurenta.
Iyazu billahi. Wannan ai sakarci ne. In banda sha'anin Sadiq, wane ne ya gaya masa cewa ana neman auren mace zamanin da take yin idda?
Ta, dama malam shine na ce bari in zo in gaya maka. Saboda ba na so in ɗauki ɗanyen hukunci a hannuna. A zo a gaban kyauta ba har ta kai ga an rufe ni. Shine na zo in gaya maka.
A dakata dakata Malam Kamal, abin ai bai kai haka ba. Tunda Allah ya sa ka kama magana nan gabana, insha Allah ba za a kai ga matsayin hakan ba.
Allah gafarta malam, Hasina tana son ta dawo gidana. Amma Sadiq ne yake mata huɗu ba yake hure mata kunne. Abin da na lura da shi tun lokacin farkon aurenmu yake ta bibiyarta. Gaba ɗaya na kasa gane kansa, Allah gafarta malam.
Wani ai ƙidahumanci ne da jahilci da rashin sanin abin da shari'a ta ƙunsa. Yaya za a ce matar amininka, amininka? Kuma banda abin Sadiq, ba jiyan nan mahaifiyarsa ta bugo min waya take cewa za a ɗaura masa aure a yau ba? Kuma sannan sai idan ke ce sai aure mataka?
Ai Allah gafarta malam, mugunta ce kawai da baƙin ciki da annamimanci irin na Sadiq. Ni hassada yake da ni, ni na rasa menene tsakanina da Sadiq, Allah gafarta malam.
To abin da nake so da kai Kamal, kai haƙuri. Tunda har Allah ya sa ka kawo kukanka gabana, to ni kuma insha Allah zan share maka hawayenka.
To shikenan malam, nagode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Allah ya ƙara girma.
Sannan kuma akwai abin da nake so dan tuna maka shi. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin nasin Alƙur'ani yana cewa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Abin da nake gani, ka bawa Allah zaki. To amma abin da nake so in sani Kamal, ka sanar da mahaifiyarsa?
A'a Allah gafarta malam, ai gani na yi wannan magana ba ta mata bace ba, ta maza ce, sai na ce bari in zo in sanar da kai. Shine.
To ƙarshe dai abin da nake so da kai Kamal, a ka riƙa fawwala Allah, kana ba Allah zaɓinsa. Dalili, Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin nasin Alƙur'ani yana cewa wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah yake cewa da yawa za ku ji kuna son wani abu kun takura da shi, wannan abun sai ya zama ba alheri ne a tare da ku. Da yawa kuma za ku ga wani abu ya dame ku a rayuwarku ba kwa san sa, shi kuma wannan abun sai ya zama shine mafi alheri. Shine nake ganin kamar ka ci gaba addu'a kana roƙon Ubangiji ya zaɓa maka abin da ya fi alheri tsakaninka da matarka da ka saki.
Allah gafarta malam, ni dai kawai a taya ni da addu'a, ni in Allah da masu na ce alkhairi a wajena.
Malam Kamal, kada idanuwanka su rufe ka tsallake abin da Allah ya faɗa. Kuma kamar idan nace zan gaya wa Sadiq zan tankwara shi, amma to ko na gaya wa Sadiq din na tankwara shi, ai kuma ita Hasina ba za mu yi mata dole ta dawo ɗakin ka ba tunda ka riga ka sake ta.
Na gode sosai kawu, amma dan Allah kawu a taimaka a tankwara shi dan Allah kawu.
Ba komai ai, insha Allah tunda magana ta zo gabana bana zaton abin zai gagara. Tunda Allah ka sa ka zo ka faɗa.
To shikenan.
Allah ya albarka.
Albishirinku maza da mata, wato sawun giwa ya taka na raƙumi. Malato Beauty Product. Wato kama daga sabulu da man shafawa kai da komi ma kuma da kowa zai iya amfani da shi. Malato soap na skin care, wato glowing oil kuma body scrub, wato Malato face cream, wato abin da ake nufi shine man fuska da kuma set na amare, sannan kuma da set ɗin gyaran gashi, babu abin da ba su da shi. Yawwa, na dawo gare ku 'yan mata, 'yan kwalisa da 'yan kwalliya da masu son fashion. Ina ƙara jaddada muku da cewa ku siya Malato Beauty Product Skin na wanka da na gyara fuska da na gyara jiki. Ku siya Malato Beauty Product domin gyaran jikinku da kyan fata da nagarta.
Muna ba da kowane ɗaya, sannan kuma muna ba da shi akan sari. Muna da branch guda biyu. Babban branch ɗinmu yana garin Lagos, sannan muna da branch na biyu a garin Kano. Wannan kamfani muna da CAC, sannan kuma muna da NAFDAC number. Molato Beauty Product, siyan nagari ai da kuɗi gida.
Ta kake cin abinci na bayan ka san yau dai ba ranar girki na ba ne. Ni dai bana so ka haɗa da anti wallahi.
Ai ko ya haɗa. Yaya? Wani abinci ba na kana ci a nan. Shi kuma wancan wa zai ci maka?
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Zo ka wuce dan Allah, ni bana son irin wannan da kake, kar ka ƙara min irin wannan. Wannan ba.
Ai zan cinye duka.
Zauna ka ci wala ko babu daɗi wannan abincin zaka ci. Ranar girkin da ne zaka ɗauko wani abinci kana ka kama, zauna ka ci.
Na rufa wa kanmu asiri. Zalunci.
Yan rainin wayo.
Ba komai. Ba tare kake ba dai ko ka san kishiya da reni.
Kuna so ku san menene sirrin? Bari na baku wannan sirrin. Adakawa kori shine sirrina. Kuma adakawa kori yakan sa mai gida da uwar gida su maka biyayya. Adakawa Spices Curry.
Ɗanɗano na daban.
Za ku iya samun mu
a wannan adireshin kamar haka.
Domin samun Adakawa Curry a wajen sub-dealers ɗinmu sai ku tuntuɓe su kamar haka. Alhaji Yusuf Abdullahi, Alhaji Aminu Magama, Mazaf Mini Depot, Hamir Investment, Bello Nuhu Baba, Muhammad Gogori, Ibrahim Manchos, Ibrahim Fafa, Alhaji Ado na Ibrahim Ɗan Yaro. Samun ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a nan ba kamar haka. 08088880548 sai kun zo.
Gaskiya Dija kin san ta kan tsiya. Kin san wani abu kaina gaba ɗaya kuncewa yayi, narsa me zan yi a lokacin da likita take tuhumar mu.
Ah, haba. Ai mun dai ta kan lauya ne, ko a kotu ba za mu ɗauri ba gaban alƙali, in dai zai bari mu ce gashi to za mu yi firi. Kuma ke ina miki in dai maganar zance ne, ko a lahira in dai za a tambaye mu mu ba da amsa to sai mun ƙetare.
Lokacin da likita take maganar mijin Suwaiba, sai da 'ya'yan hanjina suka kaɗa. Amma sai ji carab kin cire maganar kin yi ta, sai ka ce da ake miki wahayin magana.
Ai wahayin maganar ma ana mana. Ai mu in dai zance ne hajiya. Ai kin san bayan dillancin kaya har na magana ma muna yi. Eh. Kaduna yanci mai tashi a banza. Kin ga hanyar Lagos ɗin nan mu ne Fatakwal, mu ne Warri, hanyar Saudiya mu ne Mali, mu ne Burkina Faso, mu ne Chad, kuma a ce dai kawai shikenan ka tashi a iska.
Ai ni turancin ki yayi min amfani, idan ba dan kina wajen ba, ni dai matan nan likita sai dai ta ɗauko masu ƙwata mata yanci. Gaba ɗaya na firgice, hankali na ya tashi, ba ki ga inda nake zara ido ba ne ni.
Ai na gani. Na gani sarai.
Baiwar Allah kuma za ta ƙara haihuwa ba kenan.
Oh, ikon Allah. Ana ga yaƙi kina ga ƙura. Yanzu da rashin haihuwar da cikin shege wanda kika zaɓa?
Mace nawa ne take rayuwa ga su nan ba su haihuwar kuma suna zaune lami lafiya. Ke dai Allah ya bata lafiya.
Amin amin. To yanzu idan tsohon saurayinta ya waiwaye cikinsa, me za mu ce masa?
Tabdija. Ai ko yana hadiyar kota tana kamawa da wuta, bai isa ya doso ya mana zancen ciki ba. Ko duk garin nan gatan su ne. Ba sai mu hukunta shi ba?
Tsinanne, tsinanne ba la'ananne. In Allah ya yarda sai ya zo yana neman haihuwa da kuɗinsa kuma ba zai samu ba. Ɗan marasa mutunci.
Insha Allah. Haka zai kare a tetal batete.
Soya.
To ya baka shiga daga ciki ba sai ka ce bako.
Ai kawu da nan ɗin yayi ba sai na ga daga ciki ba.
To shikenan tunda haka so. Ina fatan dai lafiya.
Eh to, kawu da magana ne akan Madina. Na zo na same ta amma kuma ban samu fuska da gurin antinta ba. Sai na yanke hukunci na ce bari in zo in same ka.
Wannan al'amari naku dai kuskure ne an riga an yi. Sai dai fatan Allah ya gyara kawai.
Wallahi kawu ban san me ya rufe min idanuwa na ba har na aikata Madina haka.
Ka san shi ɗan adam idan ya so abu idan sa rufewa yake. Kuma abun nan ba haka yake ba. Yanzu ka duka ruwa tsakanin ni da yayar ita Madina. Shikenan dan ba mu taɓa haihuwa ba sai in ce zan wulaƙanta ta Ahmad.
Kawu, na gane kuskure na kuma na gane ban yi daidai ba. Yanzu dai dan Allah kawu a taimaka mu.
To yanzu ni dai ba abin da zan iya yi. Ka san duk wani ƙarfin iko yana wajen su. Ni iyakacin na kawai in ba da shawara ne shine matsayina. Ahmad, zan baka wata shawara guda ɗaya ko za ka gwada ka gani. Me zai hana ka je gurin ita mahaifiyarsu tunda kaga ita take da iko da su a kansu gabaki ɗaya?
To shikenan kawu, insha Allah zan yi haka.
To ka ƙara haƙuri. Ka san masu iya magana sun ce mai haƙuri ba iya hawa dokin zuciya. To idan kai haƙuri da kanta ita Madinan za ta zo ta same ka. Ka ji ko?
To kawu, insha Allah zan kwatanta haka. Na gode kawu, Allah ya saka da alkhairi.
To a ƙara haƙuri. Shikenan, a gaida mutanen gidan.
Za su ji.
Yawwa. Sai an jima.
To alhamdulillahi, yau dai an ɗaura aurenka da Maryam. Saboda haka kamar yadda ka karɓi aurenta da gaskiya, Allah isa ka riƙe ta da amana haka. Kaga shi kenan in an jima bayan la'asar sai ka tura motocin da za a je a ɗauko amarya ko?
Hajiya, mota ɗaya ce a hannuna kuma insha Allah in an jima zan aika aje a ɗauko ta.
Kamar yaya Sadiq, amarya kaɗai za a ɗauko ba za a ɗauko 'yan uwanta da ƙawayenta ba?
Hajiya, kin san fa yadda lamarin bikin nan ya zo. Lokaci guda ya zo kwatsam, babu wanda aka gayyata, abu ne wanda aka yi shi a cikin gaggawa, to ta yaya za a samu mota?
Gaskiya ne. Wato ka shirya wulaƙanta ni kenan ko Sadiq? Ai ina ga ko yau aka ce an baka 'yar aka ɗaura aure a take ba za ka rasa yadda za ka yi ka gayyaci abokanka a je a ɗauko maka ita ba.
Wallahi Hajiya ba haka ba ne. Na faɗa miki matsalar da Ahmad yake ciki akan matarsa. Ko ɗaurin auren da kyar ya samu ya zo, to kuma yanzu Hajiya idan na ce sai na gayyace shi ko kuma ya zo ya abin nan da mota, kin ga ai bai kamata ba, shi yasa kawai na rabu da shi. Shi kuma Kamal dama kin ga yanzu ba zai taɓa zuwa inda nake ba.
Eh. To ai shi kenan Sadiq. Sai ka je duk yadda za ka yi ka san yadda za ka yi ka samo ƙarin mota ko guda ɗaya ne. Ka dai san cewa ai ba za a je ɗauka amarya da mota ɗaya ba ko?
Shikenan Hajiya, insha Allah zan yi ƙoƙarin haka.
Kawu Malam ya shigo mun gaisa bayan an taso daga ɗaurin auren. Kuma ya ce ma in gaya maka yana neman ka ka je. Da jiran ka ma zai zauna yi sai aka yi mishi waya ya yi baƙi a gida.
To fa, to bari in je in same shi saboda kin san kawu malam in kika ga yana kiran mutum to ba haka kawai ba ne.
Gaskiya kam in ka je sai ka ƙare mishi godiya ko?
Me za a gaya masa amma Hajiya?
Kuma a yi ƙoƙari a samo motan nan. Yawwa. Eh, duk abinka da yau sai an ɗauko amarya an kawo maka ita sai ta kwana a gidanka ba inda za ka je kana nan.
A san yadda za ka yi.
Juyo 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 ki gani. Kai, yayi kyau. Wow, juyo. Kai, yayi kyau, yayi kyau. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Wow. A'a, aikin kenan ana ta hotuna tun kuna na arziki haku komai na tsiya.
A wannan zamanin idan baka yi hoto wajen biki ba, ta ina zaka samu na ɗorawa a midiya?
Daman bikin ba wani armashi ko event ɗaya ma ba a yi ba. Da yanzu muna nan mun hau 3D.
To ranki ya daɗe, ba 3D ake cewa ba, 360 ake cewa. Sai ku je ku yi ta yi ai. Kun ga da Allah yanzu idan ba za ku damu ba, zai ɗan fi kyau ku ɗan je daga waje ku yi hotunan saboda Mama Maryam ta aiko ni ta ce in duba mata ɗakin idan ba mutane tana so ta yi magana da Maryam.
Ba damuwa, mu je wajen kawai. Sai ya fi ma kyau sosai.
Ai ko dai. Tashi mu.
Amarya. Ha ba dan Allah. Kar ki sake ki ɓata mana wannan ranar mai cike da tarin farin ciki da wannan hawayen naki.
Samira, ya zan yi? Kuka ya zama mun dole. Wallahi ban san na yi kuskure ba sai da aka shafa mun fatiha.
Maryam, kar ki zargi kanki tunda har kika ga Allah ya baki dama an ɗaura auren nan. To ki yi biyayya kawai ki shiga gidanki a sa'a, insha Allahu na san ke ke da nasara.
Samira, kowace mace tana samun farin ciki a ranar aurenta. Amma ni ban san me yasa fa nawa ya zo da tangarɗa.
Maryam, kowace mace, wasu mutanen suna samun farin ciki ne na 'yan watanni. Wasu kuma baƙin ciki suke fara ɗanɗana Maryam, daga ƙarshe kuma sai farin cikin su ya zo ya lulluɓe komai.
A'a Samira, ki daina rarrashi da daɗaɗɗen kalamai. Ko kin manta ke ce kika faɗa min ƙiyayyar namiji ta fi ta mace?
Maryam, ni ma da farko ban so auren nan naki da Sadiq ba, amma da na ga haɗin iyaye ne. Kuma kuka yarda cewa za ku yi ma iyayen nan naku biyayya, ni na tabbata ƙarshe sai kun yi dariya.
Wannan haka yake Samira. Zancen nan gaskiya ne.
A gaskiya Sadiq, a gaskiya ko musƙala zarratin ban ji daɗin wannan labarin da ji ba. Ban yi tamanin a matsayin kamar na abokinka na amininka za ka iya masa wannan abin da aka zo aka yi aka ce ka yi masa ba.
Ranka ya daɗe. Shi fa Kamal ya faɗa maka ne kawai saboda yana neman hanyar da zai dawo da matarsa.
To idan yana neman hanyar da zai dawo da matarsa laifi ne? Shari'a addinin musulunci ba ta lamunce ba Sadiq a ce mutum ya je ya nemi auren matar da take cikin idda. Sharuɗa da shari'a addinin musulunci ta lamunce a yi wa matar da take cikin idda kuma an aure ta ba laifi ba ne. Akwai sharuɗan da idan suka gindaya tsakanin matar da take idda da wanda ije wajenta, shi da ita har abada ma ba za su yi aure ba. Shari'a addinin musulunci ta yarda idan mace tana idda ka ganta kana santa, ka yi mata jirwaye mai kamar wanka. Idan fara ce sanda ka san take jinka sai ka ce ina son zan auri faran mace. Wannan shari'a ta amince. Jirwaye da kamar wanka, amma ba ka fito ƙiri-ƙiri ka ce mata kana son ta ba. Idan ka je wajen ta zance babu aure a tsakaninku. Kana jina? Idan ka sake kuma har aka yi muku aure aka ɗaura aure ka tare da ita, to har abada tsakanin kai da ita ba aure. Wannan shine abin da ƙa'idar shari'a addinin musulunci ta yin da.
Karamakallahu, ba neman aurenta ne ba. Kawai dai ni na share wa kaina hanya ne saboda kan na rasa damata. Amma ko kaɗan ni ba neman aurenta na je ba.
To koma menene Sadiq? Tunda aminin ka ya ce yana so zai mayar da matarsa, ai sai ka kawar da kanka.
In ma ya zama akwai halacci tsakanin aure kai da ita, ai sai ka haƙuri har sai ta kammala idda tukunna, amma ba ka je kana cin dunduniyar ta ba. Sadiq, babu abin da ya fi ciwo a duniya a ce mutumin da ka yarda da shi, ka amince da shi, kuma shine zai zo daga baya kuma ya cin dunduniyar ka.
To amma Allah gafarta malam, a musulunci idan mace ta gama idda ka nemi aurenta ina ga ai ba haram ba ne ko?
Gaskiya ne abin da ka faɗa. Akwai abubuwan da suke halak ne. Shi ya sa ma Bahaushe yake cewa ana iya barin halak dan kunya. Tunda kai kana da wata matar, a matsayinsa na amininka da yake so mai da matarsa, me isa ba za ka ƙyale masa matarsa ba?
Akaramakallahu, haƙiƙanin gaskiya sai dai ku yi haƙuri a wannan lokacin. Saboda wallahi ko wannan matar da na aura Hajiya ce ta tirsasa mun na aure ta, amma ko kaɗan zuciyata ba ta son yarinyar nan. Ni tsoron ma da nake ji kar Allah subhanahu wata'ala ya tashe ni da rashin yin adalci. Domin duk yadda zan na kauce kan na auri yarinyar nan haka Hajiya sai da ta tirsasa ni. Amma ni zuciyata kwata-kwata bata gamsu da ita ba.
To tunda ka faɗa, bari in kirawo Kamal. Ya ji daga bakinka abin da ka faɗa, kaga da za a yi ni ba zai zarge ni ba.
Umma ki haƙuri, na katse miki hidimar da kike yi.
Haba Kamal, kai ma faɗana ne. Kowane lokaci zan iya baka lokaci na, Allah dai ya sa lafiya.
To Umma, lafiya ba lafiya ba, dama na zo ne akan magana abin da yake faruwa tsakanina da Sadiq akan maganar matata da yake nema.
Matarka kuma Kamal? A'a, ni dai maganar da ya min ya ce yana neman auren matar da ka saki.
Umma, ai in dai mace tana rayuwa a ƙarƙashin inuwar iddarka, ai kamar matarka ce.
Tabbas gaskiya ne. Amma ni kaina da na mishi magana ya ce min ya dai faɗi manufarsa ne kafin ta gama idda.
To amma Umma, in har gaskiya ne, me zai sa zai dinga kai mata ziyara, su dinga kwashe lokaci mai tsawo suna hira har su kai cikin dare?
Gaskiya Sadiq bai kyauta ba. Kuma ni fa kaga har aure na nema masa ba don komai ba saboda ma in samu ya haƙura da Hasina.
Wallahi Umma, kawai yana yin hakan ne kawai don ya ƙuntata min, ya bakanta min, ya ɓata min rai. Shi yasa yake haka kawai.
Asha, asha Kamal, ka daina faɗar haka. Ba haka ba ne, kawai dai an samu rashin fahimta ne a tsakaninku.
Umma, dan Allah na roƙe ki da ki saka baki da Sadiq ya ƙyale min matata ya fita daga harkarta. Saboda na je wajen kawo malam. Daman saboda na san ku biyu ne kuka rage wanda za ku gaya masa magana ya je. Dan Allah Umma, ku taimaka ku yi masa magana. Hakan ne zai ƙara min ƙwarin gwiwata.
Ka yi haƙuri Kamal. Insha Allahu zan samu Sadiq ɗin. Kuma shi ma yanzu haka zancen da nake maka yana can a wurin kawo malam ɗin, shi ne ma ya kira shi.
Hello, salamu alaikum kawu. To shikenan. Ga nan zuwa. To sai na ƙara so.
Shi ne ma ya kira ka ko?
Eh, shi ne kira ni. Zan je in same shi. In so sai in ji.
To shi kenan. Ka yi haƙuri ka ji Kamal?
Ba komai Umma. Na gode sosai Umma. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin. Kar ka damu in Allah ya yarda. Komai zai wuce insha Allah. Sadiq.
Haba Maryam, wannan kukan yayi yawa mana eh. Haba don Allah sai ki karya min da zuciyata. Eh? Ba mu fa haɗa auren nan ba fa sai da muka tabbatar da amincewarki sannan muka haɗa auren nan. Akan me kuma a wani dalili zaki dasa shakku a zuciyarki? Eh?
Umma dole na yi kuka. Zuciyata tana cike da tunanin zan je in yi rayuwa da wanda baya so na, zuciyar shi tana wurin wata.
Kar ki dubi wannan. Tunda dai kin yarda kin amince, dan Allah ki yi haƙuri.
A'a, haƙuri fa ya zama dole fa, domin wallahi ba za ta mai da mu ƙananan mutane ba. Yawwa. Don haka ki tashi, ki wanke fuskar ki, gyara fuskar ki tsaf, ana idar da sallar la'asar za ka ki ɗakin ki.
Umma, da Allah ki haƙuri. Ba na son ɓacin ranki. Ni da Allah Umma ki ta ma addu'a Allah ya sa auren ne ya zama silar shiga aljanna ta.
Amin Maryam, amin Maryam, yawwa Maryam. Dan su kika yi magana mai kyau. Eh? Insha Allah, in Allah ya yarda za ki samu farin ciki. Abin da nake so da ke, ki tashi ki wanke fuskarki, kin ji ko? Yawwa. Domin ana idar da sallar asar za ka yi ki ɗakin mijinki.
To Umma, na gode.
To Umma, insha Allah.
Ki daina kukan nan dan Allah.
Tashi mu je ki wanka ki canza kaya.
To Kamal, ka ji abin da Sadiq ya faɗa. Kunnen ka ya jiye maka. Kuma ka san ni na fita.
Allah gafarta malam. Ko yana so ko baya so, dole sai ya rabu da matata. In kuma so yake mun fito na fito da shi, ya ci gaba da zuwa wajenta.
Wannan ne kuma baka isa ba. Tunda ta ce ni take so, to ban ga dalilin da zai sa na fasa aurenta ba. Kai tsoro, me yasa da can kana son ta zaka rabu da ita, sai da za a aure ta zaka zo kai tatta da jijiyar wuya kana ta wani sakarci?
Au, haka ma zaka ce? Allah gafarta malam. Allah gafarta malam, wannan yaron Sadiq makiri ne. Wallahi tallahi baka isa ba.
Kai ne baka isa ba. Kai ne baka isa ba.
Ya isa haka. Ya isa haka. Idan har kuka ci irin wannan zama, faɗa za ku riƙa yi a gabana, wallahi zan fita daga wannan shari'a. Sadiq, ina mamakin ina wan mahaifiyarka a ce ka zo ka riƙa da sa'in sa a gabana. A Kamal, magana ta gaskiya, ka aikata kuskure. Duk lokacin da aka ce an tsallake irin bardami na shari'a, to wallahi dole sai an ga abin da ba a so. Saki halak. Shi yasa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yayi magana akan saki. Yace abu gabil halali ilallahi at-talaq. Halak wacce Allah ya halatta a yi amma yana ƙinta. Manzon Allah ya ce saki ne. In an yi maganar saki, al'arshi girgiza take yi saboda girman abin da aka ambata. Tabaraka wa ta'ala saboda girman auratayya ya saukar da aya sukutun da guda mai zaman kanta akan zamantakewa auratayya da kuma yadda za a yi a rabu a wajen auren. Cikin nassin Alƙur'ani suratul Talaq, Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa: ya ayyuhan nabiyyu idza talaqtumun nisaa fantaliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda wattaqullaha wa la takhrujuhunna min buyutihinna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsa. Tabaraka wa ta'ala ya ce ya annabi mai girman daraja, idan har kun yi yunƙuri za ku saki matayenku, to ku saki matayenku zamanin da za su yi idda a cikin gidaddajin. Ubangiji ce ku ji tsoron Allah, kada ku fitar da su daga cikin ɗakunansu, su ma kuma da kansu kas su fita. In kun ga kun fitar da su daga cikin ɗakunansu, sai in sun zo da wata ɓanna wacce take ta fito a fili ƙiri-ƙiri ana ganin ta. Tabaraka wa ta'ala ya ce wannan dokoki ne nasa, kuma wanda duk ya tsallaka dokar Ubangiji ya zalunci kansa. Ƙarshen ayar Allah Ubangiji yake cewa la'allahu yuhdithu ba'da zalika amra. Idan ka bar matarka a cikin ɗakinta bayan ka sake ta, ita kuma ta yi zamanta bata kwashe kayanta ba, ta iya yiwuwa Ubangiji ya haifar da wani abu a cikin tsakanin zama a cikin gidan ko zama a cikin ɗakin bayan an yi sakin sulhu ne Allah Ubangiji yake ne. Shi yasa ya ce wanda duk bai ba ya zalunci kansa.
Yanzu kaga kamar lokacin da ka saki matarka da ka batta a cikin ɗakinta, da wani ma bai ji ba, wani bai sani ba, kuma ma labudda inda ka da yanzu kana santa a cikin sannan zaka ji ka dawo kana santa, ita ma tana son ka, sulhunta tsakanin ku wani ma bai sani.
Allah gafarta malam, na san na yi kuskure, amma tunda ai ba saki uku ne mata ba, kuma bata gama iddarta ba, dan Allah malam a tankwara shi a gaya masa gaskiya ya fita daga harkar matata, in kuma ba so yake wani mummunan abu ya biyo baya ba.
Allah taimake ka. Ina so da Allah a yi mana wani taimako tsakanin ni da shi.
Na'am.
Idan akwai wata aya ko kuma hadisi ina so a jawo mana akan zan iya aurar matar abokina idan ya rabu da ita bayan ta gama idda. Idan akwai ayar ko hadisi, ni kuma na yi alƙawari insha Allah zan rabu da ita.
Da ikon Allah, magaji ɗan magaji, Alhaji Salisu lamarin ka da bai.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana shine Ali Salisu Magaji ɗan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Zaka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar yaro ƙarami, ko ka dinga ganin sperm ɗinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa, dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko idan ka yi wanka ka dinga jin ƙaiƙayi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar istimna'i. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittansu ba sa aiki kwata-kwata. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na warin baki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da ciwon asma, hawan jini, sikila da ciwon siga. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko ulcer. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi. Akwai mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido da rashin bacci kwata-kwata, ko waɗanda suke fama da ciwon kai, ko waɗanda ba sa iya bacci kwata-kwata, ko waɗanda aka musu sihiri ko sammu, ko waɗanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Kar ka ce ka je nan ka je nan, ka yarda da Allah, insha Allahu za a dace. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadejia kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Carpet. A jihar Lagos za ku same mu a Aja daidai General Bell. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe cibiyar mu a Misrata, Travelers da Sabaha. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna aika saƙonnin mu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo.
Duk da ɗan magaja a gaishe ka.
Kullum jiki na yin ciwo.
Magaji ɗan magaja a gaishe.
Assalamu alaikum ya jama'a al'ummar duniya gabaki ɗaya. Wannan saƙon yana da muhimmanci. Ya kamata a shi kowa ya saurare shi. Na tabbatar ba za ku da na sani da sauraron abin da zan faɗa ba. Ko kun san cewa ita lafiya ita ce garkuwar jikin kowane ɗan adam? Ko kun san cewa mai lafiya shine cikakken ɗan gata kuma kowa da bazarta yake taka rawa? Ko kun san cewa kulawa da lafiya yana daga cikin babban ni'imar da Allah Tabaraka wa ta'ala zai wa mutum kafin ciwo ya zo ya same shi? Sannan su ma wanda ciwo ya same su ba su makara ba, matsawar za su nemi maganin a inda ya dace su neme shi. Tabbas Allah shi ke ba da lafiya. Shi ne yake sawa magani ya zama sababin warkar da kowace irin larura.
Babu shakka babu kokonto, cibiyar Almuwassat ta ƙware da tabbatar da yaƙi wajen nemo wa mutane irin magungunan da za su warkar da cututtukansu. Muna bayar da maganin ciwon HIV wanda za a sha a warke cikin ikon Allah a ɓangaren maza ko mata. Ko da ta kai shekaru nawa a jikin mai ita, insha Allah idan ya sha maganinmu zai samu sauƙi. Wanda ya kamu da ciwon sihiri, sammu ko aljanu, yadda da Allah ya zo cibiyar Almuwassat, in Allah da za ta zama sanadiyar warkewar ciwonsa. Matsalar istimna'i da yake janyo wasu larura a jikin ɗan adam yana daga cikin ƙwarewar da cibiyar Almuwassat ta yi don tabbatar da ingantaccen maganinsa. Muna ba da maganin ciwon sanyi, sikila da kuma ciwon hanta, ciwon ƙoda da olsa, sannan kuma da ɓangaren duk wasu ciwuka da suka shafi mata. Cibiyar Almuwassat a shirye take insha Allahu ta ba su maganin da za su sha su warke. Ga wayanda suke so su same mu, muna nan Kano, Tukuntawa, daidai junction gidan maza, ko kuma a tuntuɓe mu a lambobin wayanmu. Cibiyar Almuwassat a shirye take ko da yaushe cikin tarbar jama'a a cikin aminci, kamar yadda sunanta yake, Almuwassat, taimako.
Umarni. In kin faɗa ina jinki ne, tunda kin sani binki nake yi kamar ruwa. Ke ce sanadina, ke ce uwa, faɗin mai kike so ai miki